To a cikin labaran za ji cewar gwamnatin tarayya ta yi ma masu aikin hidimta wa ƙasa ƙarin kuɗaɗensu na alawus zuwa naira 77,000 a kowane wata. Daidai lokacin da gwamnatin tarayya ke shirin bawa 'yan ƙasashen waje lambar shaidar zama ɗan ƙasa domin ta riƙa tatsa haraji daga wajen su. Hukumar shige da fice ta ƙasa ta gargaɗa al'umma da su yi hattara da tallar guraben aiki da ke yawo a shafukan sadarwa. Da ƙetare, cutar amai da gudawa ta halaka ɗaruruwan mutane a ƙasar Sudan mai fama da yaƙin basasa. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da safiya da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take 23 ga watan Rabiul Awwal shekara 1446 kenan bayan hijira. Tafiyan halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. 26 kenan ga watan tara na shekara 2024 miladiya. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Gwamnatin tarayya ta amince da yin ƙarin kuɗaɗen alawus da ake baiwa masu hidimtawa ƙasa a kowane wata zuwa naira 77,000, wanda tsarin ya fara aiki tun daga watan Yulin bana. Bayanin amincewa da yin ƙarin na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da hukumar tsara albashi ta ƙasa ta fitar a ranar Laraba mai ɗauke da sa hannun shugabanta Mr. Egbo Nta. Wannan ɗaukar matakin na bisa doron gyaran da aka yi wa dokar biyan albashi mafi ƙanƙanta na shekarar 2024. Kafin yin wannan ƙarin dai, ana baiwa masu hidimtawa a ƙasar kuɗin alawus naira 33,000 a kowane wata a sakamakon ƙarin da aka yi a masu a shekarar 2019, wanda a lokacin yana kan naira 30,000.
To a dai cikin labaran na barka da asuba, hakan na zuwa ne yayin da ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta bayyana cewar babu wani saka hannu ko wani rubutu da aka yi kan matsayar da suka cimmawa na cewar ba za a yi ƙarin farashin man fetur ba yayin yarjejeniyar da suka kulla tsakaninsu da shugaban ƙasa dangane da sabon albashi mafi ƙanƙanta naira 70,000. Bayanin hakan ya fito ne daga bakin shugaban sashen yaɗa labarai na ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa Benson Upah yayin hirarsa da gidan rediyon Najeriya Info, wanda ya ce gwamnatin tarayya ta ci amanar su a cewar shugaban ƙasa wata ƙarya ba.
A wani labarin kuwa, a mashawarci na musamman ga shugaban ƙasa akan harkokin yaɗa labarai da sadarwa Bayo Onanuga ya ce shugaban ƙasa Bola Tinubu ba zai tsoma bakinsa ba akan takaddamar da ke tsakanin kamfanin mai na ƙasa da kuma matatar man fetur ɗin Dangote akan farashin man fetur. Da yake zantawa da manema labarai na fadar shugaban ƙasa a jiya, Bayo Onanuga ya ce tuni aka riga aka sauya fasalin tafiyar da albarkatun man fetur a ƙasar nan. Ya ce a yayin da matatar man Dangote ta kasance kamfani mai zaman kansa, to shi ma kamfanin mai na ƙasa bai kamata a manta da cewar kamfani ne na al'ummar ƙasa ba, kuma dole ne su yi aiki tare bisa doron sarrafa albarkatun man fetur ta ƙasa.
To wannan dambarwa dai ta takaddamar farashin man fetur na zuwa ne biyo bayan bazanar tsunduma yajin aikin gargaɗi da ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta yi. Yanzu haka ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa ta yi kira gwamnatin tarayya da ta gaggawar yin zama na musamman da shugabancin ƙungiyar ta ASUU. Shugaban majalisar ƙolin ƙungiyar na ƙasa Akintenye Babatunde shi ne ya bayyana haka yayin hirarsa da manema labarai a Abuja, inda ya ce tafiya yajin aikin a yanzu ba shi da wani abu na alfanu. Idan ba a manta ba, a jiya ne ƙungiyar ta ASUU ta bawa gwamnatin tarayya wa'adin makonni 2 da ta warware matsalolin da ke tsakaninsu ko kuma ta fara yajin aikin gargaɗi.
Ɗan takarar gwamnan jihar Edo ƙarƙashin jam'iyyar Labour a zaɓen da aka gudanar, Olumide Akpata, ya soki sakamakon zaɓen gwamna da aka gudanar ranar 21 ga watan Satumba, inda ya ce an tafka kurakurai wajen gudanar da shi. Akpata ya bayyana hakan ne a yayin hirarsa da gidan talabijin na Channels ta cikin shirinsa na siyasa a yau, inda ya ce tawagar lauyoyinsa na tattara shaidu kuma za su tantance ko za su kalubalanci sakamakon zaɓen a kotu. Akpata ya ce a halin yanzu ya ƙyale lauyoyinsa su yi aiki da ya kamata domin sanin matakin da za a ɗauka.
To jihar Kano na da jimillar ma'aikata 160,166 da ke a matakin jiha da kuma ƙananan hukumominta guda 44. Bayanin hakan ya fito ne daga babban mai ƙididdiga na jihar Kano Aliyu Isa Aliyu PhD, wanda ya bayyana cewar hukumar ƙididdiga ta jihar Kano ta kammala aikin ɗaukar bayanan ma'aikatan da ake da su cikin nasara. Yayin da jihar Kano ke da yawan mutane aƙalla miliyan 15, ma'aikatan jiha sun kai 65,236 Wanda ke wakiltar kaso 40.73 na ma'aikata da ake da su, sai kuma ma'aikatan ƙananan hukumomin jihar Kano 44, wanda yawan sai kai 94,930, wanda kuma shine kaso mafi yawa na ma'aikatan da ake da su a jihar Kano da kimanin kaso 59.27 cikin 100. Aliyu ya ce za a fitar da cikakken rahoton bayanan ma'aikata wanda ya haɗa da na ɓangaren ma'aikatan kamfani ma zaman kansu da suka yi rijista.
A yanzu haka ƙudurin da ke neman yin garan bawul ga dokar hukumar samar da katin shaidar zama ɗan ƙasa na kan teburin zauren majalisar dokoki ta ƙasa. Ƙudurin, wanda ɓangaren zartarwa ya gabatar da shi, na neman a riƙa baiwa 'yan ƙasashen waje da ke zaune a ƙasar nan lambar shaidar katin zama ɗan ƙasa ta NIN. Manufar gabatar da ƙudurin gyaran dokar na da alaƙa da ganin an faɗaɗa rajistar baƙin haure da ke zaune a ƙasar nan kuma suke biyan haraji, sannan kuma a wajabta musu yin amfani da lambar ta NIN wajen gudanar da hada-hadar su ta kuɗi kamar yadda yake bisa dokar gudanar da haraji da sauransu. Mashawarci na musamman ga shugaban ƙasa kan harkokin yaɗa labarai da sadarwa, Bayo Onanuga, shine ya bayyana hakan ga manema labarai a jiya. Ya ce idan ƙudurin ya samu amincewa, za a riƙa karɓar haraji akan 'yan ƙasashen waje da sauran baƙin haure da ke shigowa cikin ƙasar nan domin yin kasuwanci ko wani abu.
To a ɓangaren shari'a kuwa, gwamnatin tarayya ta musanta cewa wata kotu a Amurka ta amince ma wani mai suna Louis E. Williams ƙwace wasu kuɗi har dala miliyan 21 mallakin asusun Najeriya da ke cikin wani kamfanin zuba jari na JP Morgan da ke ƙasar Amurka. Babban lauyan gwamnatin tarayya kuma ministan shari'a na ƙasa, Lateef Fagbemi SAN, shi ne wannan ƙarin haske ta cikin wata sanarwa da aka fitar a jiya, inda ya ce labarin da wata kafar sadarwar intanet ta wallafa akan batun na ƙarya ne. Sanarwar ta ƙalubalanci rahoton da aka fitar ba tare da jin ta bakin ma'aikatar shari'a ta ƙasa ba, sannan kuma ya ƙalubalanci kafar sadarwar ta nuna kwafin hukuncin da kotun ta yi. Sanarwar ta ce babu wata kotu a ƙasar Amurka ta ba da izinin ƙwace ma Najeriya kuɗinta a wannan lokaci.
To shi kuwa fitaccen mai amfani da shafukan sada zumuntar nan Martins Otse, wanda aka fi sani da Very Dark Man, ya mayar da martani akan gayyatar da hukumar EFCC ta yi masa. Idan ba a manta ba, a jiya ne hukumar EFCC ta buƙaci Martins da kuma fitaccen ɗan daudin nan Bobrisky da su kai kansu ofishinta na Lagos, biyo bayan wani bidiyo da aka wallafa wanda Bobrisky ke zargin ya baiwa jami'an EFCC cin hancin naira miliyan 15 domin janye tuhumar da ake masa. To sai dai a wani sako da ya wallafa a shafinsa na Instagram a jiya, Martins din ya buƙaci hukumar EFCC da ta fara bincikar jami'anta, musamman ma waɗanda suka kula da Bobrisky, kafin su gayyace shi.
Tunan gaba kaɗan a fagen wasanni za a jadda ɗan wasa Raheem Sterling ya ci ƙwallonsa ta farko a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Sai dai kafin nan, hukumar kula da shige da fice ta ƙasa ta gargaɗa al'ummar Najeriya da su yi hattara tallar guraben aiki da ke yawo a shafukan sadarwa. Babbar kwantarolar hukumar ta ƙasa, uwar gida Kemi Nandap, ita ce ta wannan gargaɗi ta cikin wata sanarwa da aka fitar a jiya Abuja, inda ta ce 'yan damfara ne kawai ke bullo dabarun domin yaudarar masu neman aikin yi a Najeriya. Uwar gida Nandap ta ce hukumar na ɗaukar ma'aikatanta ne a bayyane bisa cancanta ta hanyar wallafa guraben a shafukan ta na hukuma da sauran hanyoyin da gwamnati ta amince da su da kuma jaridu. Ta ƙara da cewar hukumar na yin aiki ta da hukumomin da abin ya shafa domin kama irin waɗanda suke wallafa tallar don gurfanar da su gaban shari'a.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye daga mita 93.1 Arewa Rediyo, tashar Hausa Zalla a da. Madalla mai sauraro, barkamu da dawowa. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare, inda akalla mutane 430 ne suka mutu sakamakon kamuwa da cutar kwalara a Sudan a watan da ya gabata, yayin da yaƙin basasa ke ci gaba da addabar ƙasar. A yayin da gwamnatin ta Sudan ke tabbatar da alƙalaman bayanan, ta kuma bayyana cewar adadin masu ɗauke da cutar ya kai kusan 14,000. To sai dai kuma ta ce tana yin mai duk mai yiwuwa domin ganin an shawo kan lamarin. A cewar jakadan Amurka na musamman a Sudan, Tom Perriello, kula da lafiyar waɗanda cutar ta shafa abu ne mai wahalar gaske sakamakon rikicin da ya sanadin mutuwar mutane akalla 150,000 tun bayan fara shi a bara.
A fagen kasuwanci, babban bankin Najeriya CBN ya ce ya sayar da dala 20,000 ga kowane ɗan canji mai lasisi a Najeriya akan farashin naira 1,590. A wata sanarwa da ya raba kamfanin canjin kuɗi na ƙasa a jiya, bankin Najeriya ya ce zai ƙara samar da wasu ƙarin kuɗaɗen na dala ga 'yan canji. Sanarwar mai ɗauke da sa hannu muƙaddashin daraktan sashen ciniki da musayar kuɗi na babban bankin ƙasa WJ Ken Kanya Ta ce an bawa 'yan canjin damar sayar da ita akan abun da bai wuce kaso 1% ba na abun da suka saye ta daga hannun bankin Najeriya.
Dan wasa Raheem Sterling ya ci ƙwallonsa ta farko a Arsenal, sannan kuma ɗan wasa Jack Potter ya zama matashin ɗan wasa mafi ƙarancin shekaru a ƙungiyar a karawar da suka yi da Bolton, wanda aka tashi da ci 5-1 a gasar su ta cin kofin League da suka buga a jiya. A wani ɓangaren kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta kai wasan zagaye na 16 a gasar bayan ta ci 5-1 a wasan da suka fafata tsakaninsu da West Ham.
A rana irin ta yau amma a shekara 1992, wani jirgin sojin Najeriya, rundunar sojin saman Najeriya kenan, ya hatsari a Ijebo kusa da Lagos jim kaɗan bayan ya tashi daga filinsa, inda ya halaka mutane 163 da ke cikin wannan jirgi. Daga ƙarshe, a shekara ta rana irin ta yau amma a shekara 1923, Firimiyan ƙasar Bulgaria ya aina cewa ƙasar za ta yaƙi masu nuna ko kuma 'yan rajin mulki na kwaminisanci kenan a ƙasar da suka mamaye gwamnatin ƙasar. Masu haro gaba ɗaya, labaran barka da asuba kenan, sai dai kafin mai sallama ga Binta da jerin kanunsu.
Tun da farko an ji cewar gwamnatin tarayya ta yi ma masu aikin hidimtawa ƙasa ƙarin kuɗaɗen suna alawu zuwa naira 77,000 a kowane wata. Gwamnatin tarayya na shirin baiwa 'yan ƙasashen waje lambar shaidar zama ɗan ƙasa domin ta riƙa tatsar haraji daga wajensu. Hukumar shige da fice ta ƙasa ta gargaɗi al'umma da su hattara da tallar guraben aiki da ke yawo a shafukan sadarwa. Daga ƙetare kuwa, cutar amai da gudawa ta halaka ɗaruruwan mutane a ƙasar Sudan mai fama da yaƙin basasa.
Daɗin baki baya maganin yunwa. Daɗin baki baya maganin yunwa, karin maganar kenan a yau Alhamis. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo, mita 93.1 zangon FM, Sandra Ƙaurace ta shirya labaran. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani, muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.